إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice a masallacin Juma'ar Izala da ke tsohuwar Mayanka a birnin Kebbi a jihar Kebbi a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Kuna addu'a Allah jikan malam, ya jikan malamai da suka gabata masu taimaka wannan addini na musulunci, daular Uthmaniyya, a Sheikh Uthman ibn Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello, da almajiransu da ɗiyansu da suka yi aiki don ci gaban musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu.
Amin.
Allah ya gafarta wa mawallafi na wannan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah kai rahama kabarinsa. Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Almajirinsa Al-Sheikh Ismailu Idris da ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya masa taimakon shiga aljanna da rahamarsa. Allah ya gafarta masa kurakuransa.
Amin.
Allah taimaki khalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, mataimakinsa na Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, mataimakinsa na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakinsa Alhaji Sheikh Farfesa Sani Sagir Sokoto, shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Alhaji Dawud Kaloma da sakatarori da kwamitoci masu taimaka wannan addini na Allah, limamanmu, na'ibanmu, alaramominmu, ladananmu, masu koyarwa, masu wa'azi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, Allah ya sanya mu a aljanna.
Amin.
Allah raba mu da wuta.
Amin.
To muna wannan karatu a wannan masallaci kamar yadda muka faɗa, kuma yau muna 8 ga watan Ramadan.
1443 bayan hijira, daidai da 9 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara akan wannan aiki da muke yi. Kafin mu ci gaba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Da wannan kalmomi na Alkur'ani da na karanta nake yi mana ta'aziyar rasuwar ƙane na Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Alhaji Muhammad Sadisu. Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya karɓi ransa, dama yana zaune a Kano, kuma a Sheikh ya samu dama ya je ya jagoranci sallar. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah da suka shafi yadda ake gado a jahiliya da yadda musulunci ya zo ya tsara harkar gado. A musuluncin ma da farko-farko aka ce hijira da musulunci dalilai ne na yin gado, ukhuwa islamiyya. Amma daga baya Allah subhanahu wataala ya soke wannan, tabbatar da cewa ba mai gadon wani sai wanda yake da dangantaka da shi ta jini ko kuma auratayya ko kuma ‘yan tabawa. Waɗannan su ne magadan mutum. Sai a ƙarshe in ba kowa a kai baitul malil musulmi. Mun yi wannan bayani, muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani, aya kenan ta 8. Thumma bayyana ta'ala anna Allah wada'a al-ahkama. Allah ya sanya hukunce-hukuncen nan ne amrun, ko ba haka ba ne? Thumma bayyana ta'ala anna wada'a al-ahkami, Allah ya bayanin cewa sanya hukunce-hukuncen nan amrun biyadillahi, al'amari ne da yake hannun Allah, fi jami'i shara'i'i, cikin dukkan shari'u as-samawiyya na sama. Wa mathala huna bil khamsa, ya ba da misali da biyar, li sharafihim, saboda ɗaukakar su da darajarsu. Kenan duk inda kaga an sanya hukunci, in dai a shari'a ta sama ce, to Allah ne mai sanya hukunci. Attaura, Injila, Zabura da sauran suhuf Ibrahima da Musa, waɗannan duka hukunce-hukuncen da suke ciki Allah ne ya sanya su. To kuma dama abin da ya wajaba kenan, domin wanda zai rubuta maka makomarka, makomar fa hadda ta gobe. To ba mai rubuta makomar gobe sai mai gobe. Lallai jiya mun ga jiya, yau kuma muna ganinta, gobe fa? Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci ɗan adam, shi ya halicci komai, shi ya wajaba mu bi hukunce-hukuncen da ya sanya mana, don shi ya san abin da zai gyara mu, shi ya san abin da zai ɓata mu. Ya hana mu na ɓatawar, ya umarce mu da na gyarawar. Kullum ɗan adam na tunani a ce a tara dattawa da suka ga jiya suka ga yau, masu ilimi fannoni daban-daban, su rubuta constitution, makomar al'umma. An yi a ƙasar nan tun 1960 da aka karɓi mulki, aka rubuta tsarin mulki. Ya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi? Sai an fara sai a ce bai yi ba. Haka ne? Da aka fara aka wargaza, aka ce soja Suka yi, aka ce bai yi ba. Aka ce to yanzu akwai sabon constitution da za a rubuta. Aka nemi dattawa masana fannoni daban-daban, aka je aka ba su wurin zama mai kyau da allowances, ba sai ka faɗi kyansa ba kai kam. Aka ce su rubuta mana makomarmu, ya za a yi, ya za a rayu. Suka gama, aka bayar, aka ci gaba da aiki. Nan ma ana tafiya, aka ce bai yi ba. Yanzu 99 Nigerian Constitution da shi ake aiki. To jiya jiyan nan muna ji tsarin raba arzikin ƙasa an ce bai yi ba, an sake masa tsari. Lokacin Obasanjo ya ce ya gano kurakurai wajen 300 a Nigerian Constitution. Sai na ce iyakacin ganinka ba? Wannan ma yanzu haka ana ta yawo, bai yi ba a gyara, bai yi ba a gyara. To mun sani ne jama'a, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba zai yi ba sai an bi na Allah.
Allahu akbar.
Ba zai yi ba. Ai masu yin jiya da yau suka sani, gobe ba a santa ba, kuma abin da za a rubuta hadda na goben, to ina za ka samu? Sai dai a ci gaba da lallabawa, ko ba haka ba? Inda Allah ya haɗa mu ƙasa ɗaya, a lallaba, a lallaba, a zauna lafiya. Amma a ce ya yi babu gyara, sai maganar Allah. Gara ma a daina yaudara, a ce za a yi abin da ba za a samu gyara ba, babu shi, wallahi babu shi. Yawa, amma a zauna lafiya, ana lallabawa, ana lallabawa, har iya inda Allah ya kai mu sai mu je, sannan kuma ya zo ya gaje kayansa gaba ɗaya. Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilaina Yurja'un.
yurja'un.
Saboda haka makomarmu Allah ne zai ba mu yadda za mu yi. Ita ce zaman lafiya, ita ce kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tsari kuma na mulkin al'umma, Allah bai ƙayyade maka tsarin da za ka bi ba, amma abin da Allah ya ce a yi adalci kawai. Dimokuracy za ka yi, mulkin gado za ka yi na sarakuna, mulki za ka yi na soja, mulki za ka yi na waye, adalci shine harsashin mulki, foundation. Kowane irin tsari a yi adalci, kar a zalunci kowa, haka Allah yake so. Amma yaya za ka yi, irin na ina za ka ɗauko, duk wannan ba shi ne muhimmi ba. Akwai adalci a ciki, shi ake nema. Allah ya ƙara wa jagororinmu adalci, waɗanda ba su da shi Allah ya ba su. To sai ya ce,
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
واذكر, kuma ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum, yayin da muka riƙe alƙawari daga annabawa, hina ukhriju min sulbi Adam kadharri, jam'u dharratin, wa hiya asgharu namli. Lokacin muna alamu dharri can a tsatson Annabi Adam, an yi alkawari da kowa. Annabawan nan da Allah ya ambata a nan, da mu da muke tsatson sa gaba ɗaya, kowa ya taho duniya da wannan alkawari. Wannan alkawari ne: za mu bi Allah, za mu yadda da shari'arsa. Duk wanda kaga ya zo duniya ya ƙi musulunci, to ya warware alkawari ne.
Allah subhanahu wata'ala ya tambaye mu, muna alamu zarri, ya ce alastu bi rabbikum?
Qalu bala.
Qalu bala. Ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce haka ne ya Allah. To mun zo da alkawari a hannunmu, Allah ya ba mu ikon cikawa.
Amin.
To sai ya ce
Ibrahim.
Wato wannan alkawari da muka ɗauko muna tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa minka, da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Waɗannan duka an ambace su guda biyar. Don me? Su ne ulul azmi minar rusuli. Asbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Wato su ulul azmi su ne mafiya girman daraja a cikin annabawan Allah, manzanninsa. Na ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja a cikinsu. Allah ya bashi wannan awwaliya bi an ya'budu Allah wa la yad'u ila ibadati ghairihi, ko wa yad'u ila ibadatihi. Alƙawarin da muka ɗauko, za mu bauta wa Allah kuma mu kira mutane zuwa ga bautarsa. Kaga za mu yi wa'azi kenan ko? An ce mu bauta wa Allah kuma mu kira mutane zuwa ga bautarsa, kaga wa'azi kenan. Wa zikrul khamsati min adafil khas ala al'am. Da aka ce aka ambaci guda biyar ɗin nan, bayan an ce tun farko minan nabiyina, to nabiyina ba sa cikin biyar din ne? Suna ciki, amma sai aka keɓe su saboda muhimmancinsu. Wa taqdimu Nuhin litarikh, da aka fara gabatar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tarihi aka bi. Wani lokacin aka ambaci wani daga cikinsu ba don tarihi ba, sai ga ba a fara ambatan Nuhu ɗin ba, duk da cewa shine farkon manzo zuwa ga al'umman duniya baki ɗaya. Kun gane? Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, muka riƙi alƙawari mai kauri wanda ba siriri ba balle ya tsinke. Shadidun bil wafa'i, wanda yake tsananin a cika shi, bima humiluhu, abin da aka dora musu shi, wa huwa al-imanu billahi ta'ala, shine imani da Allah maɗaukaki. Saboda haka duk muna tare da wani alƙawarra da muka ɗauko. Thumma akhadna, sannan muka sake rigar alƙawarin, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Muka sake rigar alƙawari don Allah ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu, fi tabligin risalati, wurin isar da sako. Dama masu gaskiya ne, kuma da aka aiko su isar da saƙon sun isar, kuma Allah zai tambaye su. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Za mu tambayi waɗanda muka yi musu aika ɗin da aka kawo, kun karɓa? Kuma za mu tambayi manzannin, kun isar da saƙo? Sun isar. A ina muka gane? A Ƙur'ani. Ƙur'ani ya faɗa mana duk sun isar da saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙonsa na ƙarshe a Arafa, mun samu bayanin da ya yi, ya ce hal ballaghtu? Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, na isar, Allah ka shaida. Akwai sahabbai a wurin tari da yawa, alhazai da yawa, duniya ta sani ya isar da sako sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani ya fito ya ce akwai wani abu da aka samu sabo Wanda shi ma shari'a ne, wa ya kawo shi? In dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba sahabbansa ba, ba samu wani asar na tabi'ina ko tabi'u tabi'ina ba, to wannan abin ya zama bid'a, komai kyansa da ka gani. Ai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin da ake magana su ne na ƙarshe ko suratul nasri khilafu da yake cewa al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. A yau, al-yawma, a yau kenan, ranar Arfa, ranar Juma'a a Arfa, ya'isa alladhina kafaru min dinikum, kafirai sun ɗeba tsammanin za su yi nasara akan addininku, sun ɗeba tsammani. Fala takhshawhum wakhshawun. To haka ne, tunda haka ne, kar ka ji tsoron su, ji tsoro nan ji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yardar muku musulunci a matsayin addini. In ji wa? In ji mahaliccin kowa da komai. Kaga idan wani zai kama wani abu, to wannan kuma shi ya yardar da kansa, ba Allah ba. Haka ne? Don na Allah, wa raditu lakumul islam dina, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Addinin da Allah ya yarda da shi shine musulunci. An gama kakkaf, ba abin da zai shigar da mu aljanna face sai da aka yi bayaninsa, ba abin da zai nisanta mu daga wuta face sai da aka yi bayaninsa don mu nisanta. To amma shaidan ba kyau, kuma alƙawari ne na Allah, wuta sai ta cika. Tunda za ta cika, in ba a samu masu ɗan taɓa shirka-shirka ba, da kafirci-kafirci, da bid'a-bid'a, in ba a samu masu ɗan taɓawa ba, da me za a cika wutar? Alƙawari ne na Allah, sai ta cika maƙil. Allah ya kare mu. Sai ya ce wa'adda likafirina azaban alima, kuma Allah ya yi tanadi na azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Allah kare mu.
Amin.
Mu'limun wa huwa aqafun ala akhadna, kaman da ya ce ma akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ya ce akhadna, wato nan ma wada shine wa akhadna, kamar yadda aka riki wancan. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu.
Na'am.
Allah sa mu ne. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, bil hifzi, Allah ya kiyaye ku, inda da'afikum wa qillatikum, a lokacin da kuke da rauni, kuke da karanci, ma quwwatil kuffari, duk da ƙarfin kafirai, wa kafaratihim, da yawansu. Idh ja'arkum junudun, a lokacin da runduna suka zo muku, minal kuffari, na kafirai, mutahazzibuna, suna haɗuwa ƙungiya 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 aka haɗu, wa kanu 12,000 min quraishin, sun kasance 12,000 da qurayshawa, wa min Ghatafan wa min yahud Quraiza wa Nadir. Waɗannan duk kowa ya kawo al'ummarsa, an haɗa, za a yi taron dangi Don me? Don kashe musulunci. Wa kana almuslimuna fi hadhihi alwaqi'a 3000 ko 3000. Musulmai su kuma 4000 ne, 3000 ne. Ayyama hafril khandaq, lokacin tona wannan ganuwa ko gwadabe wanda aka kewaye garin Madina. Lokacin da aka san, an san wannan, shi musulunci waye ya yadda da shi kawai ake magana. Lokacin da aka zo aka ce to ga kafirai za su shigo, ya za a yi? Kowa yana kawo shawara irin yadda yake ganin za a ci nasara. Salman al-Farisi radiyallahu anhu
Amin.
ya ce, ya Rasulallah, ni ga shawara, a kewaye wannan birni na Madina, a yi ganuwa, ta waje rami ne, sannan ga gini. Dama kayan yaƙin da bai wuce dawaki da alfadari da raƙuma da jakai ba, haka ne? Sai harbo kibiya daga nesa ko bindiga harba ka gudu. A tona wannan, da yardar Allah za mu kare kanmu. Kaga bai ce mu auka musu ba ko? Mu tare kanmu kawai, kar su shigo kawai muke nema. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawara, ya ce a gwada. Aka yi, ana tono, aka gama tono. A cikin tonon da ake yi, Salman al-Farisi ya tona, ya tona, ya tona. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa.
Allahu
Ya karɓa, ya tona, ya tona, sai ya ga walƙiya guda uku a jikin digar da ake tono da ita. Ce wannan walƙiya uku ta cin nasara ce a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka musulunci zai yi nasara. Wannan sanadin shawarar Salman al-Farisi. Ai mun sani a yaƙin Badar ma, Habbab ibn al-Munzir, Hubbab ibn al-Munzir, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna inda za a yaƙin Badar, sai Habbab ya ce shi bai gamsu ba. A manzilun anzalakahu Allah aw huwa harbun wa makida? Anan din Allah ne ya ce mu zauna anan, koko dabarar yaki ce? Kagan Allah ne ya ce ba fasa ko? Sai ta bal huwa harbun wa makida, dabarar yaki ce kawai. To in haka ne, tashi daga nan koma can kusa da rijiyar can, mu tare rijiyar, mu muna amfana da ruwanta, mu tare su kar su zo su amfana. Da yardar Allah in muka yi yaƙin da wannan tsari za mu yi nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi yaƙin, aka yi nasara kamar wadda aka yi wancan. Duk da wancan gudu suka yi, amma aka yi nasara a yaƙin Badar da shawara ta wannan bawan Allah Hubbab ibn al-Munzir. Aka kashe kafirai 70, aka kame 70, saura suka tsere da kyar. Me wannan yake nunawa? Wannan yana nuna cewa duk inda jagora yake ya riƙa shawara da mutanensa, in dai ba wahayi ne daga Allah ba. In Allah ya ce ayi, to ba kuma wanda zai ce ayi ko kar ayi, babu. Amma akwai abubuwa ƙadaya da suka shafi harkar zaman jama'a, to a tattauna. Wa shawirhum fil amri. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ka shawarce su cikin al'amarin da ba wahayi akai. Amma idan aka yi shawara aka zartar, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. In aka daidaita, aka yi ittifaki, aka rubuta, to aje a aikata.
Ku dogara da Allah. Allah yana son masu dogara gare shi. Kar wani ya zo ya ce kash, ina ma ina nan. Ba haka za a yi ba. To akwai irin wannan kuma dole ka samu irin wannan. Wani ba zai zo ba, an kira shi ma ba zai zo ba. Ita shi yana da larura da tafi wannan. Amma da za a yi sai ya ce ina ma ba haka aka yi ba. A to an ce fatawakkal ala Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah taimake mu.
Amin.
Wannan tsari ne na musulunci da ake bi ake cin nasara. Allah ya ƙara mana nasarori. Yasa ƙungiyar nan kullum Allah ya ce mu zauna mu yi mitin ku akan hanya. Wata mun je dirin daji. Ka tuna? Yace in banda izala wa zai mitin akan layi. Aka ce ga muna da mitin jama'a. To kaga wanda zai buye kafin yayi mitin, ai kaga shi wannan nasa daban ne ko? To haka harkar izala take. Ba za a yi mitin don a cuci kowa ba. Ba za a yi mitin don a makirci ma kowa ba. Yaya musulunci zai ɗaukaka? To wannan kuma akwai tsoron faɗa akwai ina? Babu. Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana nasara. Sai ya ce waɗannan farsalna alaihim ko?
Rihan.
Rihan, sai muka aika musu da iska. Wa hiya rihu saba allati tahubbu min ash-sharqi. Ana ce mata rihu saba, wanda take tasowa daga gabas. Wa kanar baridatan shadidatan jiddan, mai tsananin sanyi ce. Hatta qala'at khiyamahum, sai ta ciccire tantunansu. Waramatuhum bil hijara, ta jajjefe su da duwatsu. Ina ruwan Allah? In ga dama yayi azaba da zafi, in ya ga dama yayi azaba da sanyi. Haka ne? Yanzu wannan iska, ai iska mai tsananin zafi ita ce azaba mu a tunaninmu ko? To iska mai tsananin sanyi ma bala'i ce. Akwai zamharir, jaura ko? Iska ce mai sanyi da za ta zo ta ƙone gona gaba ɗaya. Kamar yadda tsananin zafi yake ƙone gona, haka ita ma take ƙone gona. Ashe komai Allah ya ba mu, ya ba mu daidai da mu ne. In ya wuce misali matsala. Yanzu ga misali, jini in ya hau sama ya yi kyau kenan ko? Ko bai kyau ba? In ya yi ƙasa ba?
Shi ma bai yi ba.
Shi ma bai yi ba? Gishiri ba? Ko jini zan ce abin nan, shuga nake nufi. Shuga ma in yi sama Ya ba in yi ƙasa Matsala.
matsala. matsala.
Saboda haka abin da Allah ya sanya mana wanda za mu rayu da shi, ya sanya mana daidai da mu. Wanda Allah ya tashi jarraba shi sai a ɗan ɗaga nasa kaɗan sama. Saboda me? Saboda ya tuna Allah. Allah ya mana kariya. To aka aiko musu da wannan iska wacce ta ciccire musu rumfunansu da mai ce a gaban?
Wa junudan lam tarawha.
Wa junudan lam tarawha, da kuma rundunar yaƙi da ba kwa ganin su, mala'iku ne. Eh, ka san a Badar haka aka yi. Wajen yana tafiya kawai sai kansa ya faɗi a ƙasa. To kai ya faɗi, ina magana? Wa ya killa kan mala'ika? To wanda baka gani ya za ka yi karama? Ko wani ya zo ya rama maka? Ai sai gudu. Maɗuhun ala rihan, muka aiko da waɗannan runduna kamar da muka aiko da iska. Wal junudu ina ne? Minal mala'ikati wa kanu alfan, su dubu ne, mala'iku dubu ne. Wa lam yuqatilu wa innama alqaw ar-ru'ba fi qulubil ahzabi. Su ba yaƙin suka yi ba, ba kamar na Badar ba. Su sun jefa tsoro ne A zukatan rundunar kafirai. Kasan in aka ce an ji tsoro, to yaƙi ya karye. To in aka sa mala'ika ya jefa tsoro a zuciyar mayaƙi, to babu magana, ta lalace, yaƙinsa ya karye. Ina fata an gane.
وكان الله
Wa kana Allahu bima ta'maluna Basira.
بصيرا.
Kuma Allah ya kasance mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Min hafril khandaq, tona wannan ganuwa da aka yi don saboda a tare kafirai daga shiga garin Madina. Haka jama'a, haka aikin gayya yake da muhimmanci a cikin al'umma. Komai za a yi, in aka haɗa kai, to Allah zai sanya taimako a ciki. Kun ga masallacin farko a Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, taguwarsa ta tsaya a wani wuri, aka ce na marayu ne, ya ce a kira su, aka kira su, ya ce su sayar masu, suka ce za su bayar kyauta, ya ce a saya za mu yi. Sallallahu alaihi wasallam. Don me kar bako daga zuwansa a ce ya karɓe kayan marayu? Wani zai faɗa haka. Hikima ta da'awa kenan. Ya ce saya za mu yi. Ya sayi wannan fili dirhami 10, Abubakar Siddiqu da kuɗinsa ya tafi, dama ya biya kuɗin.
Allahu akbar.
Wannan shine masallacin Madina na yau. Sai faɗaɗa shi da aka dinga yi, aka dinga yi, aka dinga yi, har ya zama yadda yake. Abu Ayyub al-Ansari daga tsayuwar taguwa ta gurfana ya ɗebi sirri ya kai zaurensa. Shi ya yi sa'a ya samu inda Annabi zai kwana. Don ana kowa na so ya ce khallu sabilaha fa innaha ma'amura, khallu sabilaha fa innaha ma'amura, ku barta, akwai inda Allah ya ce ta tsaya. Ai wannan wuri ta gurfana, shi kuma yana kusa da gun, ya ɗauke ya kai zaure ya ajiye. Ka ce to yanzu a ina za a kwana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana da bene, shi Abu Ayyub al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a ƙasa zai kwana, gidan ƙasa ba na sama ba. Aka buga, aka buga, ya ce a gidan ƙasa zai kwana. To ana yin ruwa yana likeji, shi benen yana sakowa ƙasa. Da kyar aka roƙe shi sallallahu alaihi wasallam ya koma sama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ne kace ai kai gidan sama kake so, dama a garin kuma a gidan sama kake kwana. Aka dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amala mai kyau, mai sauƙaƙa wa al'umma rayuwa, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To aka yi wannan, shikenan Allah subhanahu wataala ya taimaki musulunci da wannan. A wannan masallacin da aka saya dirhami 10, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama aiki da kansa, ya ja kafar wando, ya zage damtse, yana saran ƙasa, saura ma suna yi. Sai da aka gina masallacin, yana rajaz, ma'aikata suna jin ƙarfin gwiwa. Allahumma la khaira illa khairul akhirah fansir al-ansara wal muhajira. Allahumma la khaira illa khairul akhirah fansir al-ansara wal muhajira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, ba alheri sai na lahira, ka taimaki ansar. Suwaye? Mutanen Madina. Wal muhajira, ka taimaki yan ƙaura. Suwaye? Yan Makka. An hada su ko ba hada su ba? Shikenan fa maganan an samu gun ibada, an samu ɗakin meeting, an samu office, an samu gun karatu. Masallaci shi yake kafa al'umma tun farko. Saboda haka duk inda aka ce an fahimci sunna, to abinda za ka fara tambaya, suna da masallaci? A tukunna dai a ce da saura. Domin in an yi masallaci za a riƙa haɗuwa, za a ga tattauna, kuma makaranta ce za a shiga a yi karatu. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi, kuma har yau Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana darussa lokuta daban-daban don makaranta ce. A nan muke cewa ina 'yan Shi'a da suke zagin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, suke zagin Umar radiyallahu anhu, suke zagin Hafsa da Aisha radiyallahu anhuma, wanda duk ɗan Shi'an da ya je, in dai ma ya yi addinin da Allah ya karɓa, Abubakar yana da kamishi a masallacin Madina har tashin kiyama, don shi ya sai filin. Daga baya aka yi ta ƙarawa, aka yi ta ƙarawa. Ƙarin farko bayan gazo Khaibar, masallaci yayi kaɗan, jama'a sun yi yawa, da kalan nasul islam afwajan, aka fara faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanda yake yau, kullum faɗaɗa shi ake yi. Saboda haka ɗan Shi'a ya tuba, ya daina zagin waɗannan sahabbai, ya zo ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Idh ja'ukum min fawqikum, a lokacin da kafirai suka zo muku ya ku mu'minai, sama da ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasa, ma'ana sun mamaye ku ta ko'ina, min ala wadi, ƙasa da saman wadin, wa asfalihi min al-mashriqi wal maghrib, ta ko'ina sun to. Wa idh zaghat al-absar, a lokacin da wato idanuwa suka karkata, malat an kulli shay'in, sun karkata daga komai, ila aduwiha, abokan gaban kawai suke kallo a tsorace, min kulli janibin, ta ko'ina. Wa balagatil qulubul hanajir, zukata sun kai makoshi. Jam'u hanjara wa hiya muntaha al-hulqum min shiddatil khawf, wato can ƙarshen makoshi saboda tsananin tsoro. Wa tadhunnuna billahi dhununa, kuna yi wa Allah zace-zace. An kaga dole ka yi zato, shin karkacewa muka yi ne ya Allah za a jarraba mu, ko kuwa me ya faru ya Allah, ko ba haka ba? Bil ya'i ko bi ithbatil alifi dhununa, ba al'adansa ba ne yi maka alif da lam kuma yi maka alif a can ƙarshe. Alif al-itlaq kenan, waqfan wa la waslan, in za a tsaya ne ake tabbatarwa, amma in za a wuce ba a tabbatar da shi. Wa fi qira'atin bi ithbatiha waslan wa waqfan, a wata riwaya ana tabbatarwa a wurin tsayawa da kuma wurin wucewa duka. Wa fi ukhra bi hasbiha fihima, a wata riwayar da tsayawa da wucewa duk ana shafe wannan alif din. Wa kadhalika fi qira'ati ata'na ata'na ar-rasula, ata'na Allah wa ata'na ar-rasula, ko ba haka ba ne? Wa qawluhu fa adalluna as-sabila, shi ma kaman wancan ne. Ay tadhunnuna billahi dhununa al-mukhtalifa bin nasri aw al-ya's, kuna zace-zace daban-daban, za ku samu nasara ne ko kuma an ɗeba tsammanin nasara, zato iri-iri. Allah subhanahu wata'ala ya ce hunalika butuliyal mu'minina, a can ne fa aka jarraba mu'minai, a can ne fa aka jarraba mu'minai. Ukhtubiru bi tabyin al-mukhlisi min ghairihi, a can aka jarrabawa Aka bayyana mai tsarkakakkiyar zuciya da mai gurɓatacciya. Wa zulzilu, aka girgiza su, zilzalan shadidan, girgiza mai tsanani, min shiddatil faz'i, saboda tsananin firgita. Walamma ishtadda al-khawf, yayin da tsoro yayi tsanani, tamayyaza al-munafiquna ila halihim, faqala ta'ala.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Na'am, sai ce wadhkur, kuma ka ambata, idh yaqulu almunafiquna, a lokacin da munafikai suke cewa, wallazina fi qulubihim maradun, da munafikai da masu raunin imani, shi yasa ake hada su a wuri guda. Shi munafiki kana tare da shi a sallah a sahu ɗaya, a wurin addini aiki iri ɗaya. Shi kuma da'ifu, shi kuma ba zai iya ba ne, da'iful imani da itikadi ya riga ya karye a zuci. Don haka ba hukunci sai hada su duka. Shi munafiki ya fi kafiri muni. Dan kafiri in ya fito a matsayin kafirinsa sai a ce lakum dinukum waliya din, kowa ya riƙe nasa. Kaga ka gane shi, ya gane ka. To munafiki in ka ce la ilaha illallah, sai ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masa ba sai ya riga ka. To ya zaka ce masa ba shi da imani? To shi matsala ne munafiki. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Su munafikai suna rufin ƙasan ƙasa can a wuta, ba ka sama musu mataimaki, don ya fi kafiri muni. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna da dafu itiqadin, masu raunin aqida. Raunin aqida fa ba gwaninta bace. Wani ce ai mu aqida ta mu ba mu da ƙarfin imani irin na suwa ne. Kai wa kanka shaida mummuna kenan fa wannan. Wai mu ba matsalanta, mu kowa duk ɗaya ne. A abu malam wanda ya ce maka akwai abin da in ka karanta sau ɗaya ya fi ƙur'ani sau 600,000 a rubuce a littafinsu, kuma sun ce mu ne ba mu gane karatun ba. Kaga da ce a wannan kuskure aka yi, ya ce to a goge jama'a. Suka ce gaskiya aka faɗa, mu ne ba mu gane ba. To da irin wannan yaran dai ana ɗan dattaba da larabci da aka ɗan kaɗan, ai mun ɗan iya kaɗan ko? To suka ce wai ba mu gane larabcin ba ne, wai larabcin sufaye ne, wai a bar musu kayansu. Idan mutum ce shi musulmi ne, to ai ya shigo layi ko? To in ka shigo layi sai dai ka bi inda ake so, ko kuma ka ce kai baka ciki. Amma ka ce kana ciki kuma ka sau layi, wallahi ba za a barka ba. Sai ai ba mu gane ba ne, ai kaman kwalabar turare ne da jarkar ruwa. Yanzu aka baka wanne za ka zaɓa? Sai ka ce kwalabar turare mai tsada ko? Ce to ai su ‘yan izala ba su gane ba ne, ai ita salatul fatihi lima ughliqa ita ce kwalabar turare, ita za a zaɓa kenan a bar ƙur'ani.
To yayi girki da turaren mana.
To yayi sallah, yayi alwala da shi ya sha. Ya riƙe shan turare. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in
hayyin afala yu'minun.
Afala yu'minun. Allah ya ce da ruwa muke raye komai. Ruwan jikinka da za a rasa ruwa, maza maza a kawo ruwa kafin a nemi jini da za a sa dan adam, sai an nemi ruwa sau 100.
Dan ruwa ya fi muhimmanci, an fi neman sa da wuri. Allah ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. To ka gani, saboda haka mutum ya zo ya ce wai Salatul Fatihi ita kwalaba turare ce, ta fi garwar ruwa daraja, wato kamar yadda ta fi Qur'ani daraja kenan. Kaga wannan tabbatarwa ne ko karyatawa? Kaga mutum yana ce a wai ƙarya ake musu. Ba don zagi ba kyau ba.
Karai.
Ba kyau.
Ma wa'adana.
Saboda haka ba za a yi ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce me ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Su munafikai, ai Allah bai mana alƙawarin komai ba sai dai rudi, batilan, ƙarya aka yi mana. Ko yirwa anna Mu'taban ibn Bashir qala ya'iduna Muhammadun, ya'iduna Muhammadun bi fatihi Faris war Rum. Muhammad yana ce mana za a buɗe Faris, za a buɗe Rum. Lokacin da ya buga wannan dutse da diga ya ga haske, ya ce ai Faris da Rum duk za a buɗe su. Sai ya ce to iya ce mana wai za a buɗe Faris da Rum ko wa akhadha, na'am, me ce wa ahaduna la yaqdiru an yatabarraza faraqan wa khawfa. Yana ce mana za a buɗe Farisa da Rum, can daulolin nan da daddu, gashi ɗaya daga cikinmu bai da ikon ya fita bayan gari ya biya buƙata, muna tsoron kafirai, muna firgita akan tsoronsu. Zai zo ce za da wani da ya za a buɗe? In ji wa? In ji munafiki, in ji munafiki. Ma haza illa wa'adu ghururin. Wannan ba komai ba ne face wa'adi ne, alkawari ne na rudi, ya rude ku. Allah ya sauke. Duk abin da kaga ana yi to da an taba yi. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu ikon bin sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya zaunar da Najeriya mu lafiya, Allah ya zaunar da jihohin mu lafiya. Shugaban ƙasa da jama'arsa, gwamnonin nan namu da jama'ar su gaba ɗaya, Allah ya musu jagora, Allah ya nuna musu hanya mai kyau, ya ba su ikon bi. Waɗanda ba sa bi, Allah ya sa su bi. Wanda suke bi, Allah ya ƙara musu bin hanya ta gari. Allah ya ba su ikon taimakon addinin musulunci. Zaɓuɓɓuka da suke fuskantar Najeriya, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a yi lafiya. Da wannan nake kiran al'umma gaba ɗaya ta musulmai cewa wanda duk bai gyara ƙuri'a ba ya je ya gyara, wanda ba shi da ita ya je ya yi. Karka ce kai ka gaji ma, ka yi baka zan dace ba, ka yi baka dace ba, ka yi baka dace ba. Ta yanzu tun yaushe kake neman kuɗi? Ina har yanzu baka samu ba. To ka daina ne? To wallahi za a yi ta yi mana. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a da yake tsohuwar Mayanka a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adan Abdulhamid Gombe, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, yake gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah saka musu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da muwa. Kamar da aka saba, ga tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam.
Ya ce mutum ne yake yin sahuru, sai ya ji an tada sallah asuba, duk da haka kuma sai da ya sha ruwa. Ya ce to menene matsayin azuminsa?
Ba shi da azumi. Ba shi da azumi. In dai sallar an yi ta lokacin da ya kamata a yi ta, bayan alfijir ya fito ake sallar, shi kuma ya ci gaba da cin abinci, ya ɓata azuminsa. Maganganun malamai inda kilafa take, shin akwai kafara ko babu? Wasu hadisai da suke bayanin cewa wanda ya karya azumi da gangan, in ba saduwa da iyali ba ne, kamar cin abinci da shan abin sha da gangan, to wasu na cewa babu kafara a kansa, sai dai ya rama ɗaya, ya yi istighfari. Amma Malikiya da Hanafiya sun tafi akan cewa wanda duk ya karya azumi da gangan, da cin abinci ko da shan abin sha ko da saduwa da iyalin, in dai da gangan ne, to ya yi zunubi, sai ya nemi Allah gafara, sannan sai ya rama azumi guda, sannan sai ya yi kafara. Saboda idan mutane aka bar su, kuma wannan fatawa ita ce tamu, ita muke bayarwa, don ka bar mutane ka ce ko ka karya azumi ka ci ka ƙoshi da gangan ba kafara, to kana tsammani in aka dinga ganganci, ai wani haka kawai zai ta karya azumin ya ce ya rama a August inda ake sanyi, musamman in ya ga garinsu da rana da zafi, sai ta karyawa da gangan. Amma in aka ce akwai kafara, to wannan ita ce fatawa sa'ida, kuma da ita muke aiki da yardar Allah.
To kuma la'akari da lokaci, sai dai akwai tambaya ɗaya kuma da aka samu zuwa ga alaramma. Wani aiko da cewa da Allah yana son alaramma ya rinka yin muryar mahaifinsa. Alaramma ya rinka yin muryar mahaifinsa.
Ya dinga Allah.
muryar mahaifinsa.
To gaskiya ban iya ba ne. Kada garin yin muryar na je na ɓata karatu.
Saboda haka kuma ba dole ba ne.
Yawwa, shi yasa nake karatu da muryar da kuma malam ɗin ne ya tura ni makarantar da na koyi wannan. Saboda haka abin da yasa ba, yawwa, aikinsa ne duka. Abu mafi muhimmanci shine Qur'ani. Kuma sai an yi sha wahala ƙoƙarin yin murya, za ta iya yiwuwa a ɓata Qur'ani. To wannan ne yasa gaskiya ba na yi. Amma in na iya zan fara yi.
Sai Allah ya saka da alkhairi. Sai dai da ƙarshe akwai Injiniya Garba Wasagu ya aiko da naira 100,000 ga kwamitin marayu. Sannan wani bawan Allah ma jiya ya aiko da naira 1,000 ga kwamitin marayu. Muna roƙon Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, sannan batun sanarwar da aka bayar na lokacin da ake sawa a farin wata, ana sawa ne da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma ake sawa a farin wata kowace rana, insha Allah. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka gafarta mana kurakuran mu sagira wa kabira. Allah, muna roƙonka waɗannan ayyuka ka sa mana su a cikin mizanin mu, ya rabbal alamin. Alherin da kake rema wa bayinka a daidai wannan lokaci, Allah ka sa da mu. Malam da ke karantar da mu wannan karatu da shi da alarammansa, a ce Hamza Adamu Gombe, shugaban majalisar malamai na Gombe, Allah ka saka mishi da alheri, ka saka mishi da mafifici alkhairi. Allah ka ƙara